أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe masu inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewa muna wannan ƙasa ta Nijar, kuma muna wannan babban birnin wato Nijar ɗin wanda ake kira Yamai, kuma muka ce muku insha Allah shirye-shiryenmu da za mu kawo muku za mu fara su daga wannan gari in Allah da. Kar ku manta, shirinmu na shahara a rayuwa shine muka ce za mu kawo muku fiyarraki da bayan Allah da cikin wannan ƙasa, daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shahara su, ya ɗaukaka su a cikin al'umma, wanda za mu ji ta bakinsu. La'alla kai mai saurare na ko ke mai saurare na, idan kika ji firar da za mu yi da wannan bako, ke ma sai ki gina rayuwarki a kai, kuma Allah ya taimake ki, ki ga rayuwar ta ci gaba. A da farko dai, kar na cika ku, ga babban bakonmu, zan bar shi ku ji sunan shi daga bakin shi, ku ji kuma ko shi waye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, akarmakallah.
Ina gajiya? Mun same ku lafiya?
A lafiya lau.
Ya garin kuma?
Gari alhamdulillah.
Ya ƴan uwa da abokan arziki?
Kowa da kowa lafiya.
To Allah ya mana jagora.
Lafiya, amin.
To ga Tilawa TV ta ziyarto ku, ta kawo muku ziyara musamman domin wato wani shiri da take assasawa mai sunan Shahara a Rayuwa. Da farko masu kallo za su san sunan malamin kuma a ina yake.
Salamu alaikum al'umma masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Da farko ina gabatar da kaina. Sunana Hussaini Abdullahi Suleiman, wanda aka fi sani da Hussaini Kalfu bisa kan shafin Facebook da sauran shafuka. Ba da haka ina da wani shafi da nake amfani da shi, shine Ɗan Asali Ɗan Asali. Akwai wani group da nake jagoranta, group Ɗan Asalin Niger. Group ne wanda ya haɗa dukkanin 'ya'yan Nijar, musamman matasa da manya da al'umma duka, duk ko'ina suke a faɗin ƙasar nan da ma wanda suke 'yan Nijar ne mazauna ƙasashen waje. Ba da bayan haka kuma, fannin siyasa ina jagoranta garinmu na Kalfu ɓangaren matasa, ni ne shugaba na matasa a jam'iyyar PNDS Tarayya. Ba da bayan haka akwai kuma wani group da na yi jagoranta lokacin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda muka yi yawon neman zaɓe.
Yawon kamfen na neman zaɓe.
Yawan kamfe Na neman zaɓe, na neman goyon bayan al'umma.
kuma Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba da goyon baya.
Kuma Allah madaukakin sarki ya cika mana burin mu, jam'iyyar mu ta yi nasara, kuma dan takarar mu shine shugaban ƙasar Nijar.
Ya ba da nasara. To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun ji dai kowane ne daga bakin shi.
Sunan group ɗin Jan Kadi.
Jan Kadi. To kaɗan daga cikin aikin ya gaya muku, da yanzu za mu shiga cikin wato shirin ka'in da na'in. Shi wannan bawan Allah da kuke gani a ƙwararre ne kuma jajirtacce ne akan abin da ya shafi shiga cikin yanar gizo, wanda duniya yanzu ta zama global, wato abu ne a dunkule. Duk wani saƙo da kake so zaka aika a cikin 'yan sakwanni, one second, a yanzu zaka iya tura shi duk duniya ta gani. To wannan bawan Allah shi yasa kuka ji na ce muku jajirtacce ne akan ɓangaren abin da ya shafi wato social media. Kun da ji irin group group da yake da su, kuma kun ji irin wato haɗa kan al'umma da yake yi, musamman irin mu irin shi matasa. Daga bisani abin da muke so mu ɗan jefa tambaya a gare ka shine, Malam Hussaini ko?
Eh, Malam Hussaini.
Shin menene ya jawo ra'ayinka na fara buɗe irin waɗannan kafafe na yaɗa sadarwa, musamman a irin wannan lokaci?
Abin da ya jawo ra'ayina, lokacin baya an yi yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2016, bayan an rantsar da shugaba Issoufou Mahamadou, to sai na buɗe shafi na Ɗan Asali Ɗan Asali, wanda wannan shafi ba duk mutum ya san ni nake amfani da shi ba. Ina isar da saƙo cikin hikima da yadda ya kamata, yanda duk yanda saƙon yake ba za ka ji shi ba da muni da cin zarafi ko Tozartawa ga wani ko wata. Saboda yanda na fahimci mutane da yanda suke ɗaukar al'amari, abin ba haka yake ba. Za ka ga a siyasa wani zai zo ya ɗauko kan mutum ya aza shi bisa kan Dabba ko wani abu tsuntsu haka da sauransu, ko ya munanta fuskar shi da sauransu, wanda abu ne ni ga idan aka bar mutum da wannan laifi, idan ya zo ranar gobe kiyama wajen hisabi, bai sai ya zai yi da kanshi ba.
Dabba. Ƙwarai kuwa.
To cikin hikima muna isar da sako, muna gargaɗi ga mutane. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin da aka yi wani zanga-zanga wanda ta yi sanadiyyar rasuwar wani ɗalibi, yana da shafin shi na Facebook, Bagale. Ni shiga shafin shi na ga saƙonnin da ya bari, wanda a hali yanzu shafin har yanzu yana nan. Ba wani wanda ya bar ma mot de passe kin shi, ma'ana mabuɗin account ɗin shi wanda zai zo ya rufe ko ya share saƙon da ya bari.
Mabuɗi wato ya iya shiga ciki.
Kenan abu ne wanda ya kamata mutane su mai da hankali idan ana magana kafafen sada zumunta, to ya zama na zumuntacce ake sadarwa, ba cin zarafi ba ko zagi ko cin mutunci ko tozartawa.
Ba cin mutunci ba.
Kenan mutum ka san mi ka rubuta, mi za ka mutu ka bar.
No.
Abin da ka yi ka shiga hakkin mutum, a'a, kuko ka mishi adalci. Abin da na lura da shi, mutane wani bi suna ɗauka abin da sun ji a fada ko sun ji a WhatsApp ko sun gani a Facebook, kawai su ta yaɗa su kake bisa gare su gaskanta shi, alhali kuma ƙarya ne ko kuma tatsuniya ko kuma shagube irin wanda ake yi kamar na zamantakewa.
Suna yaɗa. Na.
Kenan ya kamata mutane su zankin taka tsantsan, su mai da hankali, su san me suke wallafa a social media. Gaskiya abu ne wanda za ka yi kuma yana iya hallaka kama, wanda zai iya saka ka wuta. Kenan mutane ya kamata su mai da hankali, su kiyaye, su san me suke rubuta.
No.
Wannan shi ne.
To, kamar yadda kuka ji daga bakin shi, ƙwarai ƙwarai da gaske social media za mu iya cewa wata wuka ce mai kaifi biyu. Idan ka ga dama da wannan kaifin ka yanka alkhairi, in ka ga dama da wannan kaifin ka yanka sharri.
Wannan gaskiya.
Ya danganta ga yanayin da ka ɗauke ta, kuma mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ba ruwansa da social media. Idan ka ɗauki alƙalami kai rubutu akan abin da ba gaskiya ba, ƙarya ne, to ranar tashin kiyama, ran da Allah ya tashe ka, zaka zo da wannan rubutun da kai ka karanta shi. Haka zalika idan kai magana, ƙazafi kai ko ƙarya ko sharri ko cin mutunci, Allah subhanahu wata'ala bai halice mu don wasa ko don wargi ba. Duk alƙalamin da ka sa kai rubutu akan wani na sharri, na ƙarya da ƙazafi, in ba yafi maka yi ba, za ku tashi da shi gaban Allah subhanahu wataala kuma kai muku hisabi.
Ai muku hisabi. Wannan gaskiya.
Saboda haka kun ji ɗan asali shi abin da ya diba kenan, sai ya diba ya kamata a tsarkake ita social media ɗin.
Wannan gaskiya.
Kuma menene zai kawo mutane ci gaba da amfani da kuma kar ku manta ya ce da sada zumunci. So da yawa za a ce sada zumunci, sada zumunci. Ni sai a sa ni a group a rana sai a sa ni so 100, amma ina shiga sai in fita. Saboda idan ka shiga ka ga abin da ake tattaunawa a cikin group ɗin, sai ga ba sunan group ɗin da aka sa shi ake yi a ciki ba.
Bai karɓi sunan shi ba. Gaskiya.
To kun ji shi abin da ya jawo ra'ayin ɗan asali ya buɗe shafuffuka akan abin da ya shafi sada zumunci. Malam Husaini, akwai wani abu da za mu iya cewa yakan faru ko kuma yakan ci ma matasa tuwo a ƙwarya na abin da muke kira na haɗin kan matasa.
Na.
Kana ɗaya daga cikin wanda kake ƙoƙari na jawo hankalin matasa da haɗa kansu, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki na siyasa.
Wannan gaskiya.
Wace irin gudunmuwa kuke badawa tunda akwai ɗan asali, ɗan asalin Nijar ne, in ba ɗan Nijar ba ne ba zai shiga ba, amma ina roƙon za a sa ni a ciki.
Wannan gaskiya ne.
Akwai ɗan asalin Yamai, akwai ɗan asalin Zandar, duk shi ya buɗe.
Ƙwarai.
To wace irin hoɓɓasa kuke yi na ganin cewa kun jawo ra'ayin matasa wanda ba ko ba addinin ku ɗaya ba, ko ba ƙabilar ku ɗaya ba, ko mace ko namiji, matasa wanda za ku iya informing ake kiran shi, za ku iya haɓaka wasu su ma daga cikin ku a ce yau aha dattawa da Allah kuma ku ɗan jira mu ma mu gwada? Wani irin hoɓɓasa kuke aka haka?
To alhamdulillah, masha Allah, shi dai wannan shafi da nake da shi na ɗan asali ɗan asali, shekara ta 2016 da 17 sai ne ni rubuta sunan wani Saidu Aga Elheji da wani Abdulkader Hamidin Tanko wanda aka fi sani da Sagat Ker Sagat lokacin a Facebook, da Haino Eka.
No. No.
To su uku ni kira sunansu a Facebook, ni ce daga cikinsu guda ya je ya buɗa mana Group WhatsApp ɗan asalin Nijar, wanda zai ba mu dama mu zanki tattaunawa da juna, kuma al'umma su zo a ba juna labari ta audio, yadda ake isar da sako da rubutu ya fi muhimmanci bisa ga kan Facebook da yake duniya ce. Yanzu group kinmu na Facebook ɗan asalin Nijar yana ɗauke da mutum kimanin 48,500, wanda daga cikin shi ƙasashen duniya mamba, wata ƙasa za ka samu mamba guda muke da shi, mai muna da wajen ƙasa 100 ɗaya babu. Kenan ya zama duniya.
Duniya.
To duk wanda ya wallafa wani abu kenan duniya ce ta.
Kwarai ƙwarai.
Kuna son ku tattauna ku gane ma juna sirri ne, sai ku taru cikin wani group, ku zo ku haɗu, ku zauna wuri guda da saboda ku gane ma juna.
wani group
Wasu saƙonni sai an zauna ake tattaunawa da saboda a samu maslaha a kansu. To daga cikinsu sai Haino Eka ya zo ya buɗe group ɗan asalin Nijar. Cikin hikima kun ba wanda ya san ni ne nake da wannan kwant, sai ni bi ta Saidu Aka Eliji, ni ce mishi na samu labarin an buɗe group WhatsApp ɗan asalin Nijar, a saka wannan lambobi, ni bashi daga cikin lambobin. Har ni bashi tawa daga cikinsu, ni ce a saka su wannan lambobin admin, bai ma gane wane ne ɗan asalin ba, kuma bai gane ni ne ba.
Wanda ya ba da.
Aka yi min admin cikin group, ni ta sayo mutane ba wanda ya Shi wanda ya buɗe ainihin group ana kiran shi da ɗan asali.
sani. Ba wanda ya sani.
Ko zo ya duba wane ne ya buɗe group, sai a rubuta lambar shi ɗan asali. Lambar Nijar ya buɗa da ita ne a lokaci yana ƙasar Cote d'Ivoire. To haka dai muke ta tafiya, wata rana ya nemi ya kira ni ta bidiyo bisa ga kan Messenger, sai ni ƙi. To da ni so ya amince mishi in nuna mishi da cewa ni na, sai ni mishi vocal ta WhatsApp, ba safai nika yi ba, ko kayi min sai dai ya rubuta maka. Ba ni ma kowa vocal a wannan, kuma ban ba kowa lamba a ta can Messenger, paske ban sa a gane wane ne yake da wannan kwal. Sai da ni shekara 5 da shi, na yi ma mutane alƙawali masu bibiya ta, ni ce musu insha Allah ran da za a rantsar da sabon shugaban ƙasa, ran nan zan bayyana kaina, zai yi musu kai tsaye, yi musu bidiyo. To Allah da iko na yi babu réseau lokacin, sai abun bai tafi ba yadda ya kamata ne, amma na yi wani guntun bidiyo inda na bayyana kaina kuma ni wallafa musu bisa kan shafin ɗan asali ɗan asali. To da ya buɗe wannan group kin ya cika mutum 256 tun da wasu. To ana haka a lokacin group bai da tsari, kowa yana wallafa abin da ya ga dama, wasu a ɓata musu rai su fita, muna dai gani muna tabi a haka. Har tafiya ta yi tafiya, ni ce group kin nan ya kamata a yi mishi tsari, a sama mishi shugaba. To da yake group ne mu mafi yawan mu duka 'yan siyasa ne daban-daban, ba wai kalar siyasa guda ba ne aka ware aka ce a zo a zauna cikin ɗan asalin Nijar. A'a, group ne na 'ya'yan Nijar duka, ya danganci kowace kalar siyasa kake, kana iya kasancewa ciki a matsayinka na ɗan Nijar. To sai ina nuna wani abokinmu ɗan Lumana wanda yake Maraɗi, Rabi'u Gomati, ina cewa shi ya kamata ya jagorance mu saboda jajirce shi da hankurin shi. Yana cewa a'a wane kai dai ya kamata. To ina kikiyawa, ni ce mishi a'a kai dai ni na fi son ka ja mu taushe maka baya a tafi haka. Sai mutane suka fara tuntuɓa ta, ai wane ya kamata ka jagorance mu akan wannan tafiya. Sai ni ce a'a gaskiya lamarin jama'a ya gare shi, bai zai iya ba. Sai ni ji mutane suna turo saƙonni wajen saƙo 16 na samu ta bayan fage, kowane baki daban-daban, wasu suna wanga ya tura mu wannan, wanga ya tura mu wannan. Da na haɗa audio sai ni tuttura mutane, suka ce tunda mutane sun ce wane ka tsaya, ya kamata ka tsaya. Sai cikin mambobinmu daga cikinsu shi ma admin ne, Samaila ɗan Filingi, sai ba da shawarar cewa ya kamata ai a ce a saka takara. Duk wanda yake da ra'ayin ya jagoranci wannan group sai ya zo ya tsaya, shi ɗan takara ne, sai a yi zaɓe. To sai in ce siyasa a nan jamhuriyar Nijar ta samu gindin da zama, tunda mu a ta dalilin group ɗan asalin Nijar a kanmu aka fara shirya election kuma a yi zaɓe har a zaɓi shugaban group. A shekara ta 2018 aka yi shi cikin watan azumi. Kenan yanzu shekara 3 mun shigo cikin wata na shekara ta huɗu kenan. Kenan kaga a wannan lokacin sai aka shirya kwamiti, muna kiran shi kwamiti na CENI wanda zai gudanar da zaɓe. Aka zo wasu na Cote d'Ivoire, wasu na nan Nijar, aka ba da lokaci, aka fidda ɗan takara guda huɗu suka shigo, ni ni zan na biyar. To daga cikinmu kowane foto da mutum ka turo sai a bashi lamba. Ma'ana akwai lamba 1 zuwa 5. To mu biyar ne 'yan takara, amma wani da ya turo foton shi biyu, wani wuri ya sa naɗi, wani wuri ya sa vest. To sai aka ba shi lamba 1 da lamba 6.
Su gane ba ne, ni na gane da yake lokaci yana da jam'iyyar Tarna, akwai wani ɗan Lumana, akwai wasu mutum biyu 'yan tarayya da ni kan kaina, ni ma ɗan tarayya. To haka aka yi selection kin foto biyar, kowa aka ba shi lamba, ni aka bani lamba biyu. Idan ka shigo cikin group a matsayinka na mamba, za ka danna lambar da kake zaɓe. Baka jera lambobi kamar in ni da aka ba biyu ka jero biyu biyu biyu. In ka yi haka nan ƙuri'a ka ta faɗa a kwandon shara. Yawwa, in kuma ka rubuta wani abu ba zaɓe ba Yawwa, ko ka yi zaɓe ka je ka dawo, wannan duka guda biyun a yadda su.
Ba zaɓe ba shi ma wannan.
A matsayinka na mamba in ka shigo ka danna foton, ka dangwala lamba, ka rubuta lamba.
Shikenan.
Ka rubuta lamba, ka yi zaɓe, ka koma gefe. To tun ina ga ƙarfe 10 da aka fara sai ƙarfe 2 na dare aka ƙara zaɓe, wasu ma na jiran su yi sahur su kwanta. To haka aka yi zaɓe shekara ta 2018, aka zaɓe ni a matsayin shugaban group Ɗan Asalin Nijar. An yi shi a WhatsApp, na je bisa account cikin Ɗan Asali, Ɗan Asali ni wallafa, mutane ma can suka ta zaɓe bisa kan Facebook, kuma can ma ni ci zaɓe. To kaga Allah da iko ne yadda al'amari ya kasance, mafi yawa daga cikin mamba ma so da yawa ma basu da labarin yadda abu ya kasance. Tun da wannan lokacin group ɗaya ne muke da shi. To daga lokacin da aka yi zaɓe bisa kan Facebook, mutane da suka gani sai kowa ya ta barin lambar shi a saka shi group. To sai na ba da umarnin cewa a buɗe group na biyu. Wata lamba da take Algeria ta buɗe Ɗan Asalin Nijar kashi na Da aka yi kashi na biyu, shi ma mutane na ta turo lambobin su Facebook, WhatsApp, aka cika group ya cika.
Kashi na biyu.
Aka ce a buɗe group Ɗan Asalin Nijar kashi na uku. Aka buɗe kashi na uku. To Allah da iko ne lokacin da ya cika mun zo mun kira wani taro nan ƙaramar hukuma ta biyu nan gundumar Yamai. Mun zamna aka ce a buɗe group na huɗu, ce to kun san ɗan adam ajizi ne. Fisabilillahi lokaci yana group guda ɗaya yana iya tafiyar da shi, amma yanzu ya zama biyu, ya zama uku, haba ina ya zan iya da mutum sama da 700?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to ya kamata yanzu abin da nake so na ce musu ni a shawarce, ya kamata tunda mu nan Niamey muke, nan muka gudanar da tarurrukan mu, waɗansu na diaspora suna Nigeria, Togo, Cameroon, Cote d'Ivoire, Algeria, Libya, ko ina a faɗin duniya, har da America, France ɗin muna da mambobinmu, Gabon da sauransu. To sai ni ce me zai hana a yalwanta wannan group a buɗa shi kowace jiha ta faɗin ƙasar nan, domin can ma a samu wakilai wanda za su kula da group. Abin ya fi mini sauƙi bisa ga kan yanda ake so a ta yi a ta buɗe na ɗaya, na biyu, na uku, na 10 da sauransu. Wannan zai ba da wahala sosai kuma ba a samun biyan buƙata yadda ake so. Abu ne na jama'a.